Waɗanne littattafai ya kamata in karanta domin sanin aƙidun Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya? Wannan ci gaba ne na bidiyon da ya gabata kamar yadda muka alƙawarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kafin in ci gaba da bayani da ɗorawa akan bayanin littattafan Shi'a da ya kamata mutum ya iddila'i a kansu, ya duba su alal aƙalli don fahimta aƙidun Shi'a da inda Shi'a suka sa gaba, zan so in yi wata riskarwa akan bidiyon da ya gabata ko game da bidiyon da ya gabata na wasu littattafai guda biyu ko uku da ya kamata a ce na ambace su a bidiyon da ya gabata, ban ambace su ba saboda yanayin takaitawa, duk da dai kuma suna da alaƙa dai da wannan bidiyon shi ma na da za mu magana akan littattafan aƙida na Shi'a Imamiyya. Waɗannan littattafai ne waɗannan guda uku ko guda biyu? Littafi na farko na shine littafin Al-Ihtijaju ala Ahli Lijaj, ko littafin da aka fi sani da Ihtijaj Dabrasi. Littafi ne wanda daga jin sunansa littafi ne na hujjatayya da kafa hujjoji da kawo wato dalilai da kuma munazarori, tun da kan munazarorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ihtijajin sa, da munazarorin Ahlul Bait da ihtijajin su gabaki ɗayan su, da ma wasu daga sahabbai da ya kawo a cikin wannan littafin don tabbatar da matsayi da falala da girma na Ahlul Bait alaihi salam da imamancin su, wanda ba kowa ba ne ya rubuta wannan littafi ko ya wallafa shi face Abu Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib, wanda aka fi sani da At-Tabrasi, wanda yana ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a na ƙarni na shida. Sannan littafi na biyu da ya kamata in ambata ko kuma nake riskarwa a bidiyon da ya gabata shine littafin Dala'il Imama na Muhammad bin Jarir Dabari, ko kuma Muhammad bin Jarir bin Rustum at-Tabari, wato Dabari na Shi'a, ba wai Dabari na Ahlus Sunna ba ma'abocin tarihi, a Dabari dan Shi'a. Yana da littafi mai suna Dala'il Imama, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Daga jin sunan littafin ka san akan me yake tattaunawa. Shi ma yana magana ne akan imamanci na Ahlul Bait alaihi salam ta hanyar tabbatar da mu'jizozin su da karamomin su da bayanin falalolin su cikin abin da aka rawaito da kuma abin da ya tabbata. Littafi ne da yake da gayar muhimmanci. Sannan a gaba ta uku, abin da zan ambata a ƙarshe shine wato a ziyaratul jami'a, sananniyar ziyarar nan wacce aka ruwaito daga imamuna al-Imam Ali al-Hadi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata dawwama a gare shi. A ziyaratul jami'a tana da matuƙar muhimmanci, ittila'i da lazimtarta da wato ainihin yin nazari a cikinta, duk da kasancewar ta ziyara, amma wato wata taska ce mai girma da ta ƙunshi aƙida da ma'arif na Ahlul Bait alaihi salam da bayanin matsayinsu da sanin imamancinsu da sauran abin da ya ta'allaka da su. A ziyaratul jami'a tana ɗaya da matuƙan abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci da ya kamata mu suka a bidiyon da ya gabata. To yanzu kuma sai mu dawo batun littattafan aƙida, wanda shine maƙasudin wannan bidiyo na biyu da muka yi bayanin littattafan aƙida. Littattafan aƙida suna da yawa, suna da wato tarin yawa da Shi'a suka yi rubutu a kan bayanin aƙidunsu, amma kamar yadda na faɗa a bidiyon baya, zan ambaci wato mafiya muhimmanci kuma masu sauƙin karantawa, musamman ga waɗanda suke so su yi ittila'i su karanta su duba, wato ainihin ga matasa da wanda suke so su yi ittila'i a cikin aƙidun Shi'a, ko waɗanda suka yi istibsari, ko wanda suke so umuman san aƙidun Shi'a. Zan ambaci mafiya sauƙi daga cikinsu, duk da akwai masu tarin yawa. Wato daga cikin littattafan da zan kawo, zan fara daga cikin masu sauƙi-sauƙi na ƙasa-ƙasa wanda kowa zai iya samun su ya karanta su cikin sauƙi. Zan fara da farko kafin nan da littafin na Thumma Ihtadait. Thumma Ihtadait littafi ne na Dr. Muhammad Attijani As-Simawi, wanda sanannen littafi ne na wannan wato mutumin Tunus da ya zamanto cewa asalinsa wato ya kasance ba ɗan Shi'a ba ne, sannan istibsari ya fahimci Shi'anci ya rubuta wannan littafin. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma akwai littafin Muraji'at. Littafin Muraja'at shi ma littafi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a wannan babin, wanda ya wallafa wannan littafi ko ya rubuta shi ko aka tattara shi ko ya tattara shi shine Said Abdul Hussein Sharafuddin, wanda wannan littafin asalinsa munakasha ce da munazara ko tattaunawarsa tsakaninsa da tsohon Sheikhul Azhar Salim al-Bishri, da ya tattara waɗannan muhawarorin aka haɗa su, khulasa waɗannan muhawarorin da tattaunawa aka haɗa su. Littafin Muraja'at yana da matuƙar muhimmanci. Littafi na uku da zan ambata shine littafin Layali Bishahur. Layali Bishahur, Bishahur sanannen gari ne kamar yadda muka sani a Pakistan. To wannan littafin na Sultanul Wa'izin, Sultanul Wa'izin, wato Sayyid Muhammad al-Musawi ash-Shirazi, shi ya wato wannan muhawarori ne wato da jalasosi na tattaunawa da munazarori da ya a wannan gari na Bishahur da ya je. Littafi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a iddila'i a kansa.
Sai kuma littafin Durusun fil Aqaidil Islamiyya, littafi ne wanda yake shi ma salis, wato mai sauƙi da daɗin karantawa, wanda a Sheikh Nasir Makarim Shirazi ya wallafa wannan littafi. Littafi ne a salon durus da tambayoyi, amma yana bayanin muhimman aƙidun da Shi'a Imamiyya ayyadallahu burhanahum suke a kai. Sannan akwai littafin wato Almujiz fi Usuluddin, wato littafin da aka fi sani da Almursil war Rasuli war Risala na Ayatollah Shahid Baqir Sadr. Littafi ne wanda yake shi ma salis, mai sauƙi, wanda yake da daɗin karantawa ga matasa, ga wanda ma yake so ya dila'i game da aƙida ta Shi'a Imamiyya. Littafi ne na Said Muhammad Baqir Sadr rahmatullahi ta'ala alai. Littafi ne shi ma yana da matuƙar muhimmanci da daɗin karantawa. Akwai kuma littafin nan Usulul Aqida, da kuma ma littafin wato ainihin kita Rihabul Aqida, wanda al-marigayi faqihu Ahlul Bait Sayyid Muhammad Sa'id al-Hakim ya rubuta su. Littattafai ne masu matuƙar muhimmanci, fi Rihabil Aqida da ainihin Usulul Aqida. Littattafai ne masu daɗin karanta da muhimmanci, wato suna da ƙarfi matuƙa sosai da sosai a babin aqida. Sannan akwai littafin Haqqul Yaqin fi Ma'rifati Usuluddin. Littafin Haqqul Yaqin fi Ma'rifati Usuluddin yana da matuƙar kyau da muhimmanci, wanda Sayyid Abdullahi Shubar ya rubuta shi. Wato kamar yadda muka sani, Sayyid Abdullahi Shubar ba daga nan ba wajen abin da ya shafi rubuce-rubuce akan aƙida da tafsiri da abin da ya kama da haka. Da haka wannan littafin yana da matuƙar muhimmanci. Sannan akwai littafin na Al-Aqaidul Islamiyya. Littafin Al-Aqaidul Islamiyya littafi ne jayyid jiddan, yana da kyau sosai, wanda Al-Allamatul Majlisi, Al-Muhaddith Al-Majlisi, ma abocin littafin Biharul Anwar, ya wato ainihin yi tahririn sa. Littafi ne yana da matuƙar kyau, littafi ne duk wato wanda yake shi ma mukhtasar, takaitacce, kuma yana daɗin karantawa da bayani wanda yake wadihi, mabayyani. Akwai littafin Tauhidul Mufaddal. Littafin Tauhidul Mufaddal, wannan sahabin na Imam Ja'far Sadiq salawatullahi wa salamu alai, Al-Mufaddal bin Umar al-Ju'fi, wato littafi ne wanda ya tattaro wato wata ruwaya wadda ta haɗo wasu majalisai guda huɗu tsakaninsa da Imam Ja'far Sadiq, wanda littafi ne da yake magana akan tauhidi da tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, isbatu sani, ta hanyar yin bayanin ajaibu, abubuwan mamakai na halitta da kaunu baki ɗaya. Wato littafi ne wanda yake ɗan ƙararrami ne, takaitacce, amma yana da matuƙar muhimmanci, Tauhidul Mufaddal. Akwai kuma littafin Aqaidul Imamiyya. Aqaidul Imamiyya shahararren littafi ne wanda yake na Sheikh Muhammad Ridha Al-Muzaffar, Sheikh Muzaffar rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda wannan littafin shi ma littafi ne wanda salis, wato yana da daɗin karanta da sauƙi, kuma da bayani aƙida a dunkule, wato cikin sauƙi, aƙidun Shi'a, wanda yana da matuƙar kyau. Aqaidul Imamiyya sanannen littafi ne. Wannan na ƙasa ƙasa ne wanda kuma wato suke da ɗan sauƙi da daɗin karanta. Akwai wasu da yawa daga cikin waɗannan da yawa ɗin wanda suna da muhimmanci. Akwai littafin Kitabul I'tiqadat. Kitabul I'tiqadat sanannen littafi ne na babban malamin nan, karab da masana, bijimin malamin Shi'a, wato ainihin Ash-Shaykh Saduq rahmatullahi ta'ala alaihi. Sheikh Saduq yana daga cikin manyan malaman Shi'a, wanda wannan littafin Kitabul Itiqadat yana da matuƙar muhimmanci. Zai yi kyau ma mutum in ya karanta shi ya hada da littafin ɗalibinsa, wato ainihin da ya getta masa a wannan littafin, wato karab da masana na Shi'a Imamiyya, Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Nu'man Al-Mufid Al-Ukbari Al-Baghdadi Al-Wasiti Al-Harithi, wanda ya rubuta shi kuma ya masa take da Tashihul I'tiqadat. Wato wannan littafi shi ma mutum zai iya haɗa biyun ya karanta, zai yi kyau sosai, yana da matuƙar muhimmanci. Akwai kuma littafi wanda yake shi ma yana da matuƙar muhimmanci, wanda shine Kanzul Fawaid. Kanzul Fawaid na Alqadi Abul Fathi Muhammad bin Ali Karajiki, Alqadi Al-Karajiki. Littafin Kanzul Fawaid yana da matuƙar muhimmanci shi ma. Akwai irin su littafin Awailul Maqalat, Awailul Maqalat na Ash-Shaykh Al-Mufid, Awailul Maqalat fil Madahib wal Mukhtarat na Ash-Shaykh Al-Mufid. Shaykh Al-Mufid yana da littattafai sosai na bayanin aqidin Imamiyya, wanda Shaykh Al-Mufid ƙoƙarin sa a cikin bayani da rubuce-rubuce a aqidin Imamiyya yana da matuƙar muhimmanci na daga magabatan malaman Shi'a Imamiyya. Akwai irin su littafin Annukatul I'tiqadiyya da ire-iren su na littattafan Ash-Shaykh Al-Mufid. Akwai kuma littafin Al-Fusul Al-Muhimma fi Shaykh Al-Hur Al-Amili. Shaykh Al-Hur Al-Amili, Al-Hur Al-Amili shi ya harar wannan littafi Al-Fusul Al-Muhimma. Daga sunan sama ka san littafin akan me yake magana. Shi ma yana magana akan tauhidi da aqidu na Shi'a Imamiyya. Littafi ne yana da matuƙar kyau da gayar muhimmanci. Akwai littattafai da yawa, amma waɗannan su ne mafiya muhimman littattafan da ya kamata mutum in ya rere su ya karanta, lallai zai fahimci aƙidun Shi'a Imamiyya da inda Shi'a Imamiyya suka sa gaba. Wannan kenan.
Kafin rufe, ina ƙara maimaita waɗannan muhimman littattafan ne. Akwai littattafai masu muhimmanci, wasu galibin su littattafai ne na darasi wanda suna da ƙarfi, suna buƙatar mutum alal aƙalli ya zamanto ya yi ƙwari a ilimin mandiki da fannin wato jidali da kuma ilimin wato ainihin falsafa ma. Wasu suna buƙatar mutum ya ƙwari a falsafa. Akwai littattafai da yawa suna nan na marubuta ƙwararru wanda suka yi bayani akan aƙidun Shi'a Imamiyya. Sannan abin da nake so in ƙara ƙarawa a kansa shine cewa in muka samu lokaci, insha Allah, za mu bi littattafan nan da muke ta faɗa ɗaya bayan ɗaya domin mu yi magana a kansu a dunkule. Sannan kuma za mu zo mu yi bayani akan wasu ma daga cikin mashahurai da manya-manyan malaman Shi'a na gaba gabata, musamman na wannan zamanin, da ya zamanto cewa yana da kyau itimami da nuna damuwa da kuma iddila'i akan rubuce-rubucensu akan aqida da ma'arif da abin da ya kama da haka. Sannan zan rufe da ƙara maimaitawa, mu a wajen mu Shi'a babu wani littafi da muka ce dukkan mu mun haɗa kansa cewa wannan littafin ingantacce ne 100%. Kowane littafi qabilul lirraddi wan niqash, in dai ba maganar ma'asumi bace da ta tabbata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.